Akan keke, irin faran keke ɗin nan, har aka zo ana tafiya akan mashin, a shiga ƙauye, a je a hau ruwa, a shiga kwale-kwale. Yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa na hau kan duwatsu, na hau kan jirgin, na hau kan jirgi, na hau kan mota, na hau kan duwatsu, duka ba dan komai ba dan in isar wa mutane saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa ubriza lil jilil jadidi misala, yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, an fitarwa wannan duniyar sabon samfuri ko yadda yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wal ummatu qasdi fihi an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina fata'lamu hal fil khalqi ala alayhi madad dar minni wal ba'id kama dana, inji Shehu Ibrahim. To haka Maulan Shehu Ibrahim da sauran Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran shehunan mu na dariƙa gaba ɗaya suka ɗauki zango. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi da shi shine gwagwarmaya da maha'inta fasikai masu yaƙi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai wa ƙasar nan da ko kun san an yi lokaci, idan kun tuna lokacin da aka yi maulidin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ai shehi ya bayar a wajen, ya ba da kissa a wajen taron maulidi, haka ya bayar kuma a nan wajen zaranda da ya je ya ce ɗariƙa an sha gwagwarmaya. Ta kai wa ɗan ɗariƙa da a ƙasar nan bai isa ya karanta wazifa a cikin gidansa ba, in an ji shi za a zo a kama shi. Ɗan ɗariƙa bai isa ya yi sadalu ya riƙe hannunsa ba. Haka a yankunan hata irin su Nijar da sauransu, akwai almajiran Shehu Ibrahim da idan an je an ga sun yi sadalu sai kaga an kama mutum an dake shi an kore shi. Ɗaya daga ciki akwai Sheikh Abubakar Yar Kanya, yana nan a Maradi, wanda a garin da ya je yana yin sadalu sai da suka kona gurin da yake yin sadalu saboda almajirin Shehu Ibrahim ne ya zo da sadalu. Amma yanzu duk garin sun zama almajiransa saboda albarkar Shehu Ibrahim da kuma sunnar annabi da aka kafa a gurin. Yau masu kyamun sadalu da in ka shigo masallaci a cikin garin Bauchi kafin irin zuwan su Maulan Shehu da Usman Bauchi da wasu tamamaye ko ina, kana yin haka ka riƙe hannu zaka ji wani ya zo da itace kawai ya bangaje ka, ya bige ka, dan me zaka riƙe hannu? Yau gashi dukkan masallatai in ka shiga, tsakani da Allah, da masu riƙe hannu da masu sakewa su waye suka fi yawa? Ba mu ce sallar kowa ba ta yi ba, sallar kowa ta yi, amma dai kaga wannan albarkar da awan Shehu Ibrahim da irin su Lisanin Faida suka zo suka kafa mana, wanda ta kai da a ƙasar nan a lokacin jihar Sokoto idan an kama mutum an ce ɗariƙa ba a shan taba, sai kaga an kama malamin ɗariƙa a dama taba, in an dama ta sai a ɗura masa. An ce ba kwa son shan taba ba, sai a ɗura malaman ɗariƙa, sai a sa su a ɗaki a kulle su a sel, sai a haɗa su da mata. Ba wanda suka yi wannan sharrin su Sardauna ne da su Abubakar Mahmudu Gumi. To yau ina Sardauna, ina Abubakar Mahmudu Gumi? Ga ɗariƙa tana nan tana tsaye, ga kuma shi Tsaro Usman Bauchi, Allah ya mana arziki da samuwansa har yanzu. Saboda me? Duk sun yi yaƙi suka kawar da wannan, sai da shehu ya kasance duk gurin da Gumi ya je, saboda Gumi sai ya samu irin su a Sardauna wanda ba su da ilimin addini. Da ya zama da Sardauna ba su da ilimin addini, sun shiga irin wannan tafiyar na kyaman ɗariƙa da sauransu, baya son Shehu Ibrahim, baya son yan ɗariƙa da sauransu. Su kuma su Gumi sai ya zama na Gumi yana samun madadi daga gurare da yawa. Na farko, Gumi yana samun madadi daga Saudiya, saboda Saudiya ta ba shi kwangilan yaɗa wahabiyanci, zai zo ya yaɗa wahabiyanci. Kun ji ɗaya. Na biyu, shugabannin ƙasa irin su Sardauna suna tare da Abubakar Mahmudu Gumi, suna taimaka masa wajen yaɗa propagandansa na wahabiyanci. Ba kun ji biyu ba? Na uku, masu kuɗi 'yan boko suna tare da Abubakar Mahmudu Gumi, irin su Sheikh Junaidu, barka da zuwa, irin su Cancangi, wanda ta kai aka ce Cancangi da irin kuɗinsa yana da jirgi, a jikin jirginsa ma za ka ga an rubuta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Amma yau duk ina suke? Saboda tsayuwa irin na Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kuma wannan abun da'awa da gwagwarmaya da ba wa wannan tafiya ta Allah kariya, to wajibi mu ɗauki samfuri daga irin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Wajibi mu ɗauki irin wannan samfurin, ya zama da duk gurin da ka je identity ɗinka ya zama da ɗariƙar ka ce za ka yi identity da ita, za ka yi ado da salatin manzon Allah, ka yi ado da istighfari, ka yi ado da la ilaha illallah. Wannan su zamanto su ne identity ka manya wanda da su za ka yi kai a kashe wancan wayan da Allah. Dan haka zai zamana cewa da su ake yin ado, da la ilaha illallah ake ado, da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake ado, da istighfari, duka waɗannan da su ake ado.
Da su kuma Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya yada ɗariƙa duk yadda ya je, yana yada ɗariƙan nan, yana nuna wa mutane su karɓa, ita ce hanyar tsira. Saboda duk mutumin da zai maka tallan la ilaha illallah, ya maka tallan istighfari, ya maka tallan salatin annabi, ba mai son ka irinsa. Ba ni cewa wani taro da aka yi a Maiduguri, ina ga ko dai 2008 haka ko 2000, ina tsammanin tsakanin 2007 to 2008 an yi wannan taro. Sai aka ce taron za a yi shi ne na haɗin kan musulmai, amma ana so idan mutum ya zo wajen wannan taron, da Allah kowa ya ajiye abinsa, kar a zo, ba ɗariƙanci za a yi ba, ba izalanci za a yi ba da sauransu. A su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da su Sheikh Sharif Ibrahim Sale su ne shugabannin taro. Da aka zo ana hira da shehi bayan an gama, duk malamin da ya gabatar da lakcarsa to za a yi hira da shi a gidan TV. Sai aka zo ana hira da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a gidan TV. Ana hira da shi, sai shehi ya ce, "Alhamdulillah, yan uwa, na zo da wasu." Bayan a wajen taron ma ya faɗa, ya ce kamar yadda za ku ji a filin wannan taro namu, wani yana yawo yana tallan magani, wani yana yawo yana tallan kaya, wani yana yawo yana tallan kaza, ni ma na zo da waɗansu abubuwa da nake tallan su, ina so a saya. Za ku saya? Aka ce Allahu akbar, za mu saya. Allah, ana jira a gaishe ya fito da ɗan tsummo kara ko kaya ko me. Sai ya ce, "To, na zo muku da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah bisa sharadin ɗariƙar Shehu Tijjani. Wa yake so ya saya?" Aka ce Allahu akbar. Aka yi, aka yi, aka yi kabbara, mutane dubbai suka ɗaga hannu, aka sa su ɗariƙa. Bayan ya zo yana program a gidan rediyo, sai wani ya bugo, sai ya ce, "Aka ramaka Allah, abin da muke da shi a wannan taro, an ce kowa izala su aje izalancinsu, ɗariƙa su aje ɗariƙancinsu, amma kuma aka ramaka Allah, ka zo ka yi tallan ɗariƙa." Shi ya ce, "Ni fa cewa na yi tallan kayana nake, tunda kuma talla nake, ba sai mai so ba ne zai saya. Wanda yake son la ilaha illallah ne zai ce in bashi, wanda yake son istighfari ne zai ce in bashi, wanda yake son salatin annabi ne zai ce in bashi. Kai kuma da baka so ba sai ka karɓa bai ce ina so a karɓa Allah, ban ce ba ni son istighfari bai ce to ka karɓa." Sai ya shiru, ya ce assalamu alaikum, sai ya sauka. Ba zai iya cewa bashi la ilaha illallah ba, ba zai iya cewa a bashi istighfari da salatin annabi ba. To da haka yan uwa, wanda yana ɗaya daga cikin gwagwarmayar da muke gaya wa mutane. Kuma sannan kowa ya san irin tafiyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Akwai masu irin kawo shubha a ɗariƙa da yaɗa abubuwan da ɗariƙa ba ta yarda da su ba. Kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi gurin tsayuwa da jajircewa ya kan waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa na jabu. Domin haƙiƙa kullum muna faɗa, haƙiƙa gaskiya ce, akwai ta. Wannan yana littattafan dukkan bayin Allah, yana littattafan dukkan bayin Allah, hakika gaskiya ne. Amma akwai 'yan haƙiƙan jabu, masu halalta haram, masu haramta halal. Waɗannan sunansu ba 'yan haƙiƙa ba, sunansu 'yan al'ibahiyya, 'yan iska ne masu zaman kansu. To kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi gurin yaƙi da faɗa da su. Sai yasa kullum muke faɗa, muke cewa ga dukkan mutane, idan sun tashi za su hukunta mu, idan mu mun tashi yanzu za mu hukunta ka, za mu ce maka Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu Abdul Wahhab ya ce, Albani ya ce. To kai ma in ka tashi, kalli alal akalli malaman mun nan, shehunan mu, iyayen mu da muke raye da su, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka hukunta mu da ayyukansu. Zaka ga a jikinsu ba masoka ko guda ɗaya, ba kai saka su komai ba, ko ba haka ba ne aka ranka Allah da haka? Amma sai ka je ka ɗauko wani wanda shi kansa bai san ciwon kansa ba, kai kanka baka san shi ba, ƴan ɗariƙan ba su san shi ba, kuma kana zuwa kana hukunta ɗariƙa da shi, wanda ya zama hauka. Ina ka bar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar Sheikh Sharif Ibrahim Sale da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin su Maulana Sheikh Aminu Bauchi da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin su Maulana Sheikh Abdul Fatih Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, sahibu sirril akbar? Duk waɗannan ina ka bar su a ɗariƙa da ba za ka hukunta ni da su ba? Sai ka je ka ɗauko wani ɗan ƙauye ƙazami kawai yana can cikin lungu, wai sunansa ɗan anti, ba ɗan baba ba, ka zo ka hukunta ni. Wannan ka kana kai kanka kana ji a zuciyarka kawai kana son ka huce haushi ne, ka kula ne kawai kake son ka huce haushi, kuma ba za ka huce haushi ba sai dai haushi ya huce ka. Ba za ka huce haushi ba. Amma in kana son in yadda da gaske ne, to ka ce mun ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wani abin da ya kauce shari'a, ko ga Sheikh Abdul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu yayi wani abin da ya kauce wa dariƙa, ko ga Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini yayi wani abin da ya kauce wa dariƙa, sai ka ce to ƴan dariƙa haka suke. Amma duk ka bar waɗannan, ga su nan ƴan zamaninka, Kila ko kai yaro ne dai, kila an haife ka lokacin kafin su rasu, waɗanda suka rasu a cikin su. In kuma kana neman rayayyu, ga irin su Malam Bashir Tsaro Usman Bauchi. Ka kasa hukunta ɗariƙa da su, sai ka hukunta ɗariƙa da wani ba ƙauye kawai yana can a cikin lungu, talauci ya dame shi, kawai ya je shakwatansa ya zo yana ba mutane kwaba, kai kuma ka zo kana hukunta ɗariƙa da shi. Kaga wannan ai bai yi ba. Amma mu in za ka yi adalci, da abin da muka yi za mu ce maka a Ibnu Taymiyya ya ce, za mu ce maka Gumi ya ce. To a ƙarshe yan uwa, saboda ga Shehu Burhanu ga kuma Shan Tunedi ya zo, ina son isar da wani sako a nan wanda bayan sun yi, insha Allah tabaraka ta'ala, kowa ya ji. Kun san yau a Bauchi, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kullun lamarin manzan Allah ƙara gaba yake. Ka san shi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ƙi shi ka juya wa annabi baya, to sai ka ga ba daidai ba. An samu wani mutum a garin nan da ya fito ya yi sakin harce ga janabin manzan Allah, ya ɓaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaya daga cikin kalmomin ɓaci da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gudu baki ya ce baya son taimakon annabi Muhammadu. To wannan muna masa murna da samun tiket a jahannama. Muna masa murna da samun tiket a jahannama. Ku rantse da Allah, ku rantse, ku ƙara rantsewa, duk wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah, wallahi tallahi in kaga bai shiga jahannama ba, mutuwa ne bai ba. Amma wallahi tallahi sai ya shiga jahannama saboda ya ce baya son taimakon annabi. To wannan Allah ya saka wa gwamnan mu na Bauchi da alkhairi, ta yadda gwamnan Bauchi ya yi ƙoƙari, ya ji koken masoya manzo Allah, ya ji kiran da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi na cewa ga wani yana taba wa musulmai annabinsu, kuma musulmai ba su da abin da ya kai annabi. Ya ce to wannan matsalar, saboda gudun kar a yi rigima, ku masu koke ku zo, wanda ake kuka ya zo, ku zo mu haɗa ku dukkan mu kai kotu, wanda aka tabbatar ya taɓa manzo Allah yana da laifi, kotu ta hukunta shi. Alhamdulillah, ya yi wannan abun. Bawan Allah nan bayan an je kotu an kama shi, wancan karan yayi sati ɗaya, wannan karan yayi kusan kwana 40 ko ƙasa da 40. To alhamdulillah, labarin da muke samu, sai muka ji yau an sako shi. Da muka ji an sako shi, sai muka ga abin da zai ba ku mamaki. Kwatsam sai muka ga labari yana tafiya a yanar gizo cewa waɗanda suka ba da kwangila wajen sako shi shugabannin ƙungiyar Izala, su ne suka yi tattaki da ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya, suka yi tattaki suka shigo garin Bauchi, suka ce sun zo suna neman alfarman a saki wanda ya yi batanci ga manzan Allah, a saki wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah. Suka yi tattaki suka zo. To abu na farko, zan yi magana akan bangarori guda biyu zuwa uku. Alhamdulillah, da yake Allah, kun san adalcin Allah ya kai mutumin da ya ce baya son taimakon annabi, sai ka zo ka ce kana son kai kuma za ka taimake shi ka cire shi daga halin da kake ciki. Bayan ka taimake shi an cire shi, fitowa tukuicin da zai yi, sai ya ce kuma ya zungura goshin ka, ya ce ƙarya ne, kai ne ma ka kulle shi. Ya ce kuma kai ma baya son taimakon ka. Ya ce baya son taimakon, ya ce baya son na annabi, ba dole ya sace maka gwiwa ba? Ai idan da suna da hankali, wanda baya son taimakon annabi shine zai so taimakon ka? Kaga da sun mutunta manzon Allah, ba za su cire wanda yake abin nan ba. To na farko, muna taya ƙungiyar Izala murna. Murnar da muke taya ta duniya yanzu ta gane, abu ya bayyana cewa an samu wanda ya batanci wa manzon Allah, ya ce baya son taimakon manzon Allah. Aka samu shugabannin ƙungiyar Izala suka yi tattaki don su zo su kuɓutar da wanda ya ce baya son taimakon annabi, su kuma bari su yi mai ƙoƙarin taimako. A lisanul hali nasu yana gwadawa za su iya taimakonsa, amma annabi ba zai iya taimakonsa ba, sun yarda da haka. Lisanul hali haka ne ko? To muna musu murna tare da cewa alhamdulillah Allah ya watsa musu kasa ido. Sun gama taron cewa an sake shi din, kwatsam kawai sai ya fito ya ce ƙarya ne, kun kunce mun zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura mun, ba na so. Sannan magana na biyu da muke so, aka ya ce ɗazu ɗazu yana nan ya yi fata-fata da su ɗazu ɗazu nan, ya ce musu kun ce mun zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura mun. Ya faɗa ma a sunan shirbucin da ya da sunan kudu ba, ya ce kai bari gaya muku, kun san suwaye suka kai ni, suka fara kai ni fada? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka fara kai ni gidan sarki? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni CID? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni wajen DSS? Yan ƙungiya ne.
Ya ce kuma ina da labarin mitin din da aka yi a Madina, ina da labarin mitin din da aka yi a Makka, duk ina da shi. Sai sa ɗazu da ya je bayan labari, gwamnan Bauchi, Allah ya saka mai da alheri, ya fito, sai ya fito kuma dan ya sace musu gwiwa. Allah ya nuna aikin da kuka yi na neman taimakon wanda baya son taimakon annabi, Allah bai karɓa ba. Allah ya gwale ku, ya fito ya ce muku baya son taimakon, ba ku kuma taimake shi ba. Da haka ku san yadda za ku yi. Izala, ku ƙara karatu. Annabin dai, annabin dai. Yawwa, duk wanda ya ce ba ya son taimakon annabi, sai Allah ya kunyata shi, kuma wanda ya zo ya taimake shi, shi ma sai Allah ya kunyata shi. Kamar yadda Allah yau muna gani a duniya, Allah ya kunyata Izala, sun zo taimakon wanda ya ce baya son taimakon annabi. Wanda baya son taimakon annabi ya ce shi da baya son taimakon annabi, shi ma baya son taimakon su. Ya zage su, ya ce yan ƙungiya ne, sun kunce mai zani a kasuwa. An ji ɗaya. Bayan wannan, akan ƙungiyar Izala, har mun ga wani wanda ya taho daga Kano, wani dattijo wanda shi ne gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar, gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar. To su sani, saƙon da muke son mu ba wa wahabiyawan duniya da salafiyawan duniya gaba ɗaya su ci, daga yau wani abu ya ƙare tsakanin mu da su 'yan ɗariƙa. A ce wani da sunan addini ya yi wani abu, wai mu haɗa kai da su a yaƙe shi, ya ƙare, ba za a ƙara yi ba insha Allah. Kuma muna kira zuwa ga gwamnatin Kano, idan har ya zama na mabiyan Abdul Jabbar sun zo sun ce a sake musu malamin su, to ku sake musu shi, saboda ba adalci a muku. Saboda ga munafukan da suka nuna suna son a yaƙi Abdul Jabbar da su, yau sun yi munafurci, sun zo an samu wanda ya yi laifin da in bai fi na Abdul Jabbar ba, ba zai gaza na Abdul Jabbar ba. Da su kuma aka shigo garin ake so a kuɓutar da wanda ake zargin yayi batanci wa annabi, alhali a can Kano kuma suna cewa suna yakan Abdul Jabbar saboda yayi batanci wa annabi. To wannan abun muna faɗa, munafurci ya bayyana karara. Inda gaske suke suna son manzan Allah, yanda muka ja tozali muka rufe idonmu muka ce Abdul Jabbar ba mu lura da babansa abokin iyayenmu ba ne, Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara abokin shehunan mu ne, dan ɗariƙar Qadiriyya, sufi ne. Ba mu lura da wannan ba, muka yi tozali muka rufe ido muka ce Abdul Jabbar ya sake hanya, a hukunta shi. To ku Izala, me yasa ga dan uwanku ya sake hanya? Wahabiya, me yasa ga dan uwanku ya sake hanya, a kama shi za a hukunta shi, ku yi tattaki ku ɗauko hayan wani gwamna ku shigo tare da nema mai mafita? Amma da yake Allah wala yazlimu rabbuka ahadan, gashi Allah ya kunyata ku, ya fito ya ce ba ya son taimako. To daga yau gwamnatin Kano ta sani, muna kira da babban murya, in mutanen Abdul Jabbar sun fito sun ce a sake musu malamin su, ku sake shi. In ya zo ya fito raddi ne, abin da yake faɗa mun yadda batanci ne, ba mu yadda da shi ba, mu yi mai raddi, shi ma ya yi mana raddi, a ci gaba haka. Amma ɗaure shi bayan an sake wannan fajirin na garin nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan zalunci, wannan zalunci ne. Kuma Izala su ci wannan da kyau. Za mu sa ido mu gani, shin yanzu waɗanda suka yi tattaki suka zo suka ce a sake Dr. Jaki, shin za su koma Kano su ce a sake Abdul Jabbar? Wanda suka zo suka ce a sake Dr. Jaki, muna sa ido za mu gani, za su koma Kano su ce a sake Abdul Jabbar? In ba su faɗa ba, mun tabbatar munafukai ne. Za mu sa ido mu gani, a saurara, za mu sa ido mu gani, za su koma su ce a kama Ahmadu Gumi, shi ma ya yi sula adabi wa annabi. Za su koma su ce a kama Jalo Jalingo, ya zagi iyayen annabi. Za su koma su ce a kama wannan, me sunan wannan mutumin da aka raukan lawo madikali ɗin nan, wannan mai farin gemu? A'a, ba shi ba, akwai mai kwano wanda ya fito ga bidiyonsa ana yayatawa, ya ce aƙidansu ne iyayen manzan Allah suna wuta. Haka ya faɗa, aƙidansu, bidiyon yana nan yana yawa Facebook, ya ce aƙidansu ne ta irin sunnan su iyayen manzan Allah yana wuta, har ma yana challenging din wasu daga cikin wahabiyawa da suka ce ba su yadda ba, ya ce ta yaya za ku yadda da haka? To muna jira mu gani, za Izala za su sa a kama shi. Muna jira mu gani, Izala za ta sa a kama wanda ya fito ya ce baya annabi bai da albarka, ya faɗa da bakinsa. Muna sa ido, muna kallon ku, duniya tana kallon ku. Abu na gaba, wajibi ne daga ɓangaren mu, akwai yaro da aka kama a Kano mai suna Aminu Sharif, a sako shi, a sako shi, dan laifin da yi bai kai 1 bisa tiriliyan ɗin abin da Dr. Jaki ba. Aka kama shi, har yanzu yana magarkama. To a sako shi, a sako shi, a sako shi. Muna da sabon gwamnati a Kano da aka fara da kwamishinan addinai wanda ɗan ɗariƙa ne. Muna faɗa, ku shiga kusa a sako shi.
A sako shi. Wanda bi yayi wani abu, dan uwansa malami in zai mai raddi ya mai raddi, shikenan gwamnati ta daina shiga tunda an sake Dr. Jaki. Wannan shine magana. Wajibi a sake waɗannan mutane biyu, a sake Aminu Sharif, a kuma sake Abdul Jabbar, mabiyansa su je su yi ta nema. Mu kuma za mu ta kira a sake Aminu Sharif. Wannan sako na ɗaya ɓangaren Izala. Sako na biyu, gwamnan Adamawa, mun gode, wanda ake kiransa da Fintiri, mun ga sako, mun gode. Shi ma kayo tattaki daga garinka, karai wa ƙungiyar Izala rakiya domin a sake wanda ya ce baya son taimakon Annabi. Ma'ana annabin bai isa a wajen shi ba, kai ne ka isa da zaka zo ka nemi taimako, ka nema mai taimako. To alhamdulillah, gashi shi ma a cikin abin da ya faɗa ɗazu sai ya ce, ban yi magana don karka ji na ce ba a zaɓen mace a musulunci ka ɗauka na maka kamfen ne, ban san ka ba, ban nemi taimakon ka ba, ba na buƙatar taimakon ka. Haka ya gaya masa. To alhamdulillah, mu kuma gwamnan Adamawa Fintiri ya ji saƙon yan ɗariƙa. Alhamdulillah, mu yan ɗariƙa masoya manzo Allah mun rubuta a cikin diyarin mu, mun ajiye. Yau 28 ga watan 7 2023, ranar Juma'a, Fintiri gwamnan Adamawa, ka sauko cikin garin Bauchi, ka watsa wa 'yan ɗariƙa ƙasa a ida ta yadda ka ce kana son a sake wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma masoyan manzan Allah mun ajiye wannan cikin diyarin. Insha Allah duk ran da Allah ya yi za ka nemi wani abu a wannan ƙasan, sai mun fito da wannan record ɗin mun nuna wa 'yan ɗariƙa, mu ce ku juya wa wanda ya zo ya taimaki wanda baya son taimakon Annabi, ku juya mai baya, kar ku zaɓe shi. In Allah yadda sai an yi haka. Mun ajiye wannan record ɗin. Ka bar mummunan tarihi a siyasar ka a wajen 'yan ɗariƙa, ba za mu ƙara ganin ka da kima ko da mutunci ba, ko me kuwa za ka yi nan gaba, kuma ko me ka yi a baya, saboda manzo Allah ya kuma na komai. Daga ƙarshe, sako na jinjina da godiya ta musamman wa gwamnan jihar Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin kun san me yasa yayi iyayensa? Na farko, wannan abun ya gwada alal aƙalli yana da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada yana gaba da wanda yake gaba da taimakon Annabi Muhammadu. Wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah, yadda Allah ya walakanta shi, kai kuma ka gwada mai ladabi, ka walakanta wanda baya son taimakon Annabi, kai kuma Allah ya haɗa ka da taimakon Annabi a duk abin da za ka yi nan gaba. Kuma muna gaya maka, insha Allah, kai kuma a cikin tarihinka ka rubuta abin da za mu dinga kallon ka da shi har abada. Duk laifin da za ka yi mana, za mu dinga kallon cewa ka taɓa yin wani abu don ka ba wa manzo Allah kariya. Da wannan za mu yafi maka duk abin da ka yi a baya da kuma wanda zai zo nan gaba insha Allah. Kuma ya yi hikima, da ya tashi sai ya kira dukkan bangarori, ya ce musu kaza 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 gashi. To amma muna gaya maka gashi dai, wannan da ake magana a kansa, abin da kuka yi masa na alheri dan ana ganin ya tuba ya gyaru, to fa bai tuba ya gyaru ba. Har yanzu kuma yana kan aƙidarsa ta cewa baya son taimakon Annabi Muhammadu. Ya ƙara maimaitawa, baya son taimakon Annabi, tare da cewa ya tsorata. Zaka ji ya karanto, ina kallon sa. Allah tabaraka ta'ala ya ce wanda kuke kira kuma kanku ba za su amfane ku ba. Inyas ba zai amfane ka ba, in ji shi. Tijjani ba zai amfane ka ba, in ji shi. Abdulkadir ba zai amfane ka ba, in ji shi. Usman Dan Fodiyo ba zai amfane ka ba, in ji shi. Sai ya shiru, sai ya iya kawo Annabi, sai ya tsallake. Dan kusu ba ya juta, sai ya tsallake. To ba damuwa, dama dan Shehu Ibrahim ne, wallahi ba za mu kai ka kara ba dan ka ce ba ka san taimakon Shehu Ibrahim, ba ka san taimakon Shehu Tijjani, sai me? Mu muna so, muna so. Dan haka muna burin Allah tabaraka ta'ala ya ba mu. Ya garan Allah yana kallon shi a surutan da ya dazu, ko yana cewa ai to yanzu wanda za ku zo ku nemi taimakonsa sai in yana nan ga ka gashi kana ganin sa. Nace ikon Allah. Nace to shikenan, bisa wannan ka'idan haramun ne neman taimakon Allah. Kun san me yasa? Saboda ai baka ganin Allah.
Gaskiya ne.
Balantana ka nemi taimakon sa, ko kana ganin sa? Su suka ce kafin ka nemi taimakon mutum dan kar kai shirka sai in ga ka gashi, amma in baya nan, baka nan, baka ganin sa, to haramun ne ka nemi taimakon sa. Shi a gurin bawabi haramun ne a nemi taimakon Allah, saboda na farko dai Allah sa yana sama.
Ne lalle.
Aha, kaga baya tare da shi. In ka ce Allah yana nan, zai ce maka oh, Allah yana sama. Na biyu, kana ganin Allah? A ba na ganin sa. To baya tare da kai, baka ganin sa, kuma ya aka kake neman taimakon sa? Bisa ka'idan ka cewa sai in yana nan ana ganin sa. Dan haka abin da ake faɗa, yan uwa, ku riƙe Annabi, ku nemi taimakon Annabi, ku nemi agajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuna ganin ba Allah bane ya ce muku duk wanda ya bi manzan Allah, Allah ya ce ni ya bi? Da ka bi annabi domin ka bi Allah, ka yi shirka? To idan ka nemi taimakon annabi, taimakon Allah ka ne. Kamar yadda in nace maka taimake ni ka bani wannan ruwan na sha yanzu, ka bani wannan ruwan na sha, wa ya taimake ni? Allah ne ya taimake ni, amma ta hannunka. To haka taimakon manzan Allah in ka nema, Allah ne zai maka, amma ta hannun annabi. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah, arne. Duk wanda ya ce baya son taimakon annabi, kafiri ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon annabi, dan wuta ne. In ka ga bai shiga wuta ba, sai dai in ya tuba kafin ya mutu. Wannan ku faɗa. Sannan mutum ya zo ya ce maka tauhidi Allah ne ya ce kaza, sunan tauhidi tauhidi jahannama, tauhidin zuwa wuta. A lura da wannan da kyau. Da haka Allah ya taimake mu. Wala mu shaitan Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya. A da wannan ɗan takaitattun kalmomi zan gabatar da Shehu Burhanuddin, zai gaya mana abin da ya zo mana da shi na wannan murna da muke yi na samuwar Maulana Shehu Tsaro, ko ce na cika wannan shekaru da Maulana Shehu Tsaro Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yayi. Allah ya saka wa Shehu Burhanu da alkhairi. Akramakullahu, bismillah.